Sai kuma akwai obstruction da ake samu na toshewar ƙaramin hanji, mostly dai shi ya fi toshewa, wanda yake haifar da kumburin ciki. Daga nan kuma sai hanji bai iya ɗaurewa, ya ɗaure, wanda sai an je har an yi aiki ko a warware ko kuma a yanke wani gun da ya lallace daga hanjin. Wanda suke tampering cin, hunger strike ake ce musu, wanda suna sane ba sa son su ci abinci, sai su bari sai wani lokacin, sai a ce ba zan ci lokaci kaza ba sai lokaci kaza, ba zan ci lokaci, kawai dai suna da irregular eating. Assalamu alaikum, sunana Nasu Umar Ado. Yau insha Allahu za mu yi magana akan peptic ulcer, wato ko cutar ulcer. Duba da yanayi da ya taho na azumi, insha Allahu za mu tattauna akan cutar ulcer. So shi dai cutar ulcer, ko in ce peptic ulcer, wata cuta ce wadda take ake samun open sore, kamar ɗaɗewa ake samu a cikin lining na esophagus ko kuma stomach ko kuma upper part na a small intestine, na ƙaramin hanji. Wannan cuta ta ulcer ta rabu gida biyu: akwai gastric ulcer, akwai kuma duodenal ulcer. Ita gastric ulcer tana ɗaɗewa, ana samu ne a cikin ciki. So shi kuma duodenal ulcer ana samu ne a saman ƙaramin hanji. So abubuwan da suke haifar da wannan cuta ta ulcer sun haɗa da kamar akwai infection wadda take faruwa due to Helicobacter pylori ake ce mata, wadda ake ce mata H. pylori. Sannan bacin wannan akwai kuma prolonged use na NSAIDs, that is non-steroidal anti-inflammatory drugs, ko kuma ake ce musu painkiller, irin su aspirin, ibuprofen, dukansu wa'annan suna iya, in an daɗe ana amfani da su, suna kawo wannan cuta ta wato ko ulcer. Bacin wannan kuma akwai stress, kamar yawan damuwa. In yawa damuwa ta yawa, yakan iya haifar da wannan cuta ta ulcer. Bacin wannan akwai abin da ake cewa cin abinci masu spicy food ko kuma gas forming food, kamar irin su abu mai gas haka, ko kuma abinci mai spicy kamar irin mai yaji ko waye haka, ko so sukan iya kawo wannan cuta ta peptic ulcer. Kuma akwai kamar risk factor, waɗanda suke at risk ko kuma waɗanda suke iya kamuwa da ita. Akwai masu shaye-shaye kamar smoker, 'yan smoking suna iya kamuwa da ita. Akwai masu obesity, masu ƙiba sosai, suna iya kamuwa da wannan cutar. Sannan akwai wanda suke tampering cin, hunger strike ake ce musu, wanda suna sane ba sa son su ci abinci, sai su bari sai wani lokacin, sai a ce ba zan ci lokaci kaza ba sai lokaci kaza, ba zan ci lokaci, kawai dai suna da irregular eating pattern. Bacin wannan akwai hanyoyin da akan iya gane wannan cuta ta ulcer. Hanyoyi akwai kamar tests kenan da ake yi wajen gane ta. Akwai Helicobacter pylori test da ake yi a laboratory. Shi wannan H. pylori test ɗin ana ɗaukar sample ne na jini a amfani da shi a cikin wani kamar rapid diagnostic test ne. Shi ma za ka sa jinin, sai kuma ya baka in akwai. To kaga kenan akwai present na infection da ya causing, kamar yadda muka faɗa a causes akwai infection, so zai iya sawa. Bacin wannan akwai endoscopy wanda ake haska ciki. Za a sa wani tube ne, za a sa shi, zai je ciki, zai haska, za a ga inda ya ɗaɗe ɗin a cikin ciki wannan ulcer ɗin yake, za a iya dubawa da wannan. Bacin wannan akwai upper gastrointestine x-ray, ana yin x-ray na saman ciki, ana iya ganewa shi ma da wannan, za a ga inda ya ɗaɗe ko yake da kumburi a gurin. Bacin an yi wannan gwaje-gwaje akwai complications, ko kuma a ce abubuwan da suke iya faruwa bacin ba a yi ko kuma ba a ɗau mataki ba. Idan wannan ɗaɗewar ta ci ta ci ulcer ɗin, ya ci ya ci cikin, zai iya ɓulewa cikin, wanda yake causing perforation. Bacin wannan akwai za ka ga suna aman jini, shi ma wannan yana iya kasancewa a cikin wannan complications ɗin. Sannan yana iya causing, za ka ga mutum yana bayan gida amma baƙi kamar haka, baƙin jini haka na bayan gida shi ma. Sai kuma akwai obstruction da ake samu na toshewar ƙaramin hanji, mostly dai shi ya fi toshewa, wanda yake haifar da kumburin ciki. Daga nan kuma sai hanji bai iya ɗaurewa, ya ɗaure, wanda sai an je har an yi aiki ko a warware ko kuma a yanke wani gun da ya lallace daga hanjin. To akwai alamominta kuma, alamomi kamar misali akwai heartburn, za ka ji zafin ƙirji haka, za ka ji ƙirji yana zafi sosai.
Bacin haka za ka iya ganin kamar wasu za ka ga suna tashin zuciya, za su ji suna so su yi amai. Bacin wannan, wani kuma yana iya haifarwa da su yi aman. Akwai kuma kamar za ka ga wasu suna yawan yin tusa, akwai tusa sosai, wasu suna iya yin tusa sosai da sosai ko gyatsa duka, ko kuma indigestion, ka ga cikinka ya zoƙare, babu wani, za ka ji ba daɗi, cikin mutum duka ya zoƙare. To shi ma wa'innan duka alamomi ne. Sannan akwai aman jini, shi ma duka yana cikin, amma wa'innan is very rare, ba a samun shi koyaushe, sai in ya zama complicated abu, ya zama complicated ba a yi treating ɗinta ba, ka iya aman jini. Za kuma ka iya yin bayan gida mai wannan mai baƙi-baƙi, kama baƙin jini haka na bayan gida, za ka iya wannan, mutum yakan iya yin wannan. To wayannan dai su ne kaɗan daga alamomi na wannan cuta ta ulcer. Sannan akwai maganunuwan da ake yin amfani da su wajen kawar da wannan cuta. Tunda yanda muka faɗa abubuwan da suke kawowa, akwai infection, akan iya amfani da antibiotics. So akwai antibiotics da ake amfani da su, akwai kuma drugs ɗin da suke promoting healing kuma suke blocking production na acid, ana iya amfani da su. Akwai kuma histamine H2 blockers da ake amfani da su. Wannan to su ne dai gaskiya groups na magani mostly da ake amfani da su a ulcer. Sai kuma abubuwan non-pharmacological regimens da zaka iya ba mutum shine rage cin abubuwa masu spices, ko kuma ka saita lokacin cin abinci. Bayan ka yi settling lokacin cin abinci ya zamana standard ne kuma ba ka yin wasa. Sai kuma wato ko kare kanka daga cututtuka kamar infection ɗin, saboda zai iya faruwa. Though dai wannan ita Helicobacter pylori ɗin ita normal flora ce a cikin pyloric sphincter na cikin ciki kenan, wadda idan ta matsa daga inda take takan iya zama opportunistic infection, maybe in ta sauka down to the upper part na small intestine, that's the duodenum, zai iya causing wannan ulcer disease.